أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A wannan ita ce halka ta 38 cikin littafin Aqaidu Shi'a al-Isne a Shari'a, su'alin wa jawabin na babban malami Professor Abdulrahman Sa'ad. Ita ce kuma halka ta 37, a da bakwai ko da takwas da takwas. Tambaya ta 17, malam ya ce: bima za yi fassiru shiyuku Shi'a ƙaunar lahi ta'ala? Da mai malaman Shi'a suke fassara faɗin Allah, walillahi al-asma'ul husna, Allah yana da sunaye mafiya kyau, fad'uhu biha, kuma ku roƙe shi da ainihin wato su. To za ka ji tafsirin da suke. Shi yasa Allah da ya faɗi wannan sai ya ce: wa zarul ladina yulhiduna fi asma'i, ka ƙyale waɗanda suke yin ilhadi a cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Hal tujzauna, Allah ya ce ba za a saka musu da komai ba sai abin da suka yi na ainihin wato aiki. A wazarul ladina, ka ƙyale wa'annan da yulhiduna suke karkacewa su kutsa, fi asma'ihi, cikin sunayen Allah, sai yujzauna, da sannu za a saka musu, ma kanu ya amaluna, akan abin da suka yi na ainihin wato aiki, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malam yake cewa iftara shiyuku Shi'a, sai malaman Shi'a suka kirkiri ƙarya, anin Rida, daga al'imamun Rida, annahu qala, wai ya ce: idza nazalat bikum shiddatun, idan tsanani ya sauka gare ku, to fasta'inu bina, ku nemi taimako da mu. A lokacin da Annabi Musa ke cewa qala Musa liqaumihi ista'inu billahi wasbiru, ku nemi taimako da Allah, ku yi haƙuri. Sallah ma da Allah ya ce wasta'inu bis sabari, ba yana nufin a'a, ita sallar dama ibada ce, kuma ibada na cikin abin da ake neman taimakon Allah da shi. To shine yake cewa fasta'inu bina, ku nemi taimakon Allah, ku nemi taimako da mu, alallahi, a wajen Allah. Wa huwa qaulullahi azza wa jalla, shine faɗin Allah, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Kaji, wai Allah yana da sunaye masu kyau, to a roƙe su, a roƙe shi da su. Qala Abu Abdullahi, sai Abu Abdullahi ya ce: nahanu wallahi al-asma'u al-husna, wallahi na rantse da Allah mu ne sunaye mafiya kyau, alladhi la yuqbalu min ahadin, wanda ba za a karɓa daga kowane mutum ba, illa bi ma'arifatina, sai idan ya san mu. Qala, sai ce fad'uhu, in ku ya san mu to ya roki Allah, biha, da mu din. Shine an fahimta yi. Zaka ga suna ta marɗe marɗe, wabtagu ilaihi alwasila. Dukka zaka ga malaman tafsiri har nasu suna maganin alwasila shine aiki mai kyau, shine iftiga alwasila din, ka nemi tsani ga Allah ka kama kafa da shi. Shi yasa an ka tambaye mutum ka ce da wasai da na Ali ya taɓa tawassuli, kaga ba za su kawo ma ba. Saboda haka wannan shine yadda suke fassara Qur'ani. Al'a'imma su ne al-asma'ullah al-husna fad'uhu biha, in ka tashi to ka roƙe su. Kaga wannan ƙarya ta Qur'ani, wanda wannan malam aya ce ya jawo a Suratul Araf, ita ce aya ta 180 daidai. Kuma Allah subhanahu wata'ala ya maimaita irin waɗannan ayoyin a cikin Alƙur'ani a gurare ainihin wato da dama, yana tabbatar da cewa lallai sunayensa su ne mafiya kyau. A Suratul Isra'i haka ya ce: qul Allah aw Rahman ayyan ma tad'u falahul asma'u alhusna. To yin shi san ce a'imma su ne al-asma'u alhusna, su ne sunaye ainihin wato mafiya kyau. A Suratu Taha haka ya faɗa, ya ce: Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'u alhusna. Allah shine yake da sunaye waɗanda suka fi ainihin wato kyau. Lokacin da ya ce maka Allahu la ilaha illa huwa lahu, wanda yake nuna maka yana maganan shi kan shi ne, ba wani mahaluki a duniya ba. Amma in shi'a sun ce al-asma'ul husna din ba sunayen Allah ba ne, imamai ne al-asma'ul husna da aka faɗ. Shi yasa Kamalul Haidari da kanshi ya ce in ka kalli alaƙar 'yan Shi'a da imamai, Da kuma Allah ya ce kaman Allah ya wani ne ya gina kamfani, sai kawai isauka sai ɗauko ne ce to ka gudanar da kamfanin. Da haka sanda suke so su zagi sahabbai, sai su nuna a imma ɗin nan suna da rauni, an cuce su, an takura su, an hana su sakat. Idan suna so su bautar da mutanen gari kuma, sai kuma su nuna cewa a'a, wilayatu takuniyya, juya duniyar gabaki ɗaya tana hannun imamai ne, tana hannun imamai ne. Haka suke faɗa. An ba haka ba, wanda ke juya duniya gabaki ɗaya ka ce tana hannun shi, kuma ya za a ce kuma an kashe shi? Zai yi? Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Da haka za mu ga cewa haka ya faɗa cewa huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru, sai ya ce lahul asma'u al-husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ardi huwa al-azizul Hakim. Wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar wa da kansa. To Allah ya tabbatar wa da kansa wani abu, wani ya ɗauke wannan abin na Allah ya jingina mu wani, kuma ka ce a'a wannan karatun fa ba daidai ba ne, ya ce maka a tafau kai dai kawai makiyin Ahlul Baiti ne. Kaga ai wannan karatun ai ba ai daidai ba. Tilka idan ismatun diza, wannan rabo ne da kwata-kwata ba a yi adalci ba a cikinsa. To shine malam yake cewa wannan ya zo cikin tafsirul Ayyashi wal lafz lahu a mujalladi na 2 shafi na 45 hadisi na 190 119 suratul Araf da kuma al-Iktisas nawa na Mufid a shafi na 250. Duba nan wajen zaka ga akwai littafin al-Iktisas nan yana nan wajen nan dan mutane a gashi nan ƙasa, a nan ƙasa yau to yauwa to shine al-Iktisas din, miƙo min shi mutane su gan shi saboda su gane ma kana hadisan yautara. Yawa ba magana ba ce da ake yi, kar ku ɗauka cewa ko ba littattafan nan. Yawa kaga littafin nan al-Iktisas din da malam ya kawo hujja da shi a nan wajen lil Mufid na Mufid, ka gani ta'alif Faqru Shi'a Abi Abdullahi Muhammad bin Muhammad bin Nu'man al-Abkari al-Baghdadi al-Mulaqab bi Sheikh al-Mufid, ka gani wanda ya rasu hijira 413. Kaga littafin. Saboda ka daman da aka faɗa na littafi kar ka ɗauka cewa a'a kawai abinda malam ya kawo, a'a da na jujjuya na jujjuya zan wulkita in ce ku ɗauko min littafi can kaza. Kaga al-Iktisas nan da malam ya kawo hujja da shi a nan wajen. Saboda haka ba za a faɗi magana ba a ce akwai wani ya zo ya ce a'a ai ƙarya ne babu, baka isa ba, ƙarya kake. Yawwa kuma yau inda a ce muna da wani abu da 'yan kogo suka san cewa mun faɗa ƙarya ne babu, an zo an tarar, ai da wannan karatun ba mu san mu yi shi ba. To shine malam ya ce tambaya ta 18, ma manzilatu aqwalil a'imma. To yanzu menene matsayin maganganu na a'imma ɗin nan al-isne ashara guda 12 inda shiyukul mazhabi shi'i, wajen malaman shi'a? Mai saurare ya gane tun daga mutum na ɗaya Ali bin Abi Talib har zuwa kan al-Imam Hassan al-Askari na 12 ba su da alaƙa da shi'a, in shi'a ba su da alaƙa da su, kamar yadda kiristoci ba su da alaƙa da wa da Annabi Isa, Annabi Isa bai da alaƙa da su. Ahlul baitin nan ba su san wani abu ba sai sunnar Manzon Allah, kuma da shi suka rayu. Ko kuwa? Saboda haka mun sha faɗa adadin hadisan da suka ruwaito namu ya fi adadin abin da ke gurinsu. Sun san wannan ai. Abin da Sayyidina Ali ya ruwaito wanda ke cikin littattafanmu na hadisi ya fi abin da ke cikin littattafan shi'a. Sun san wannan. Sun san wannan. To shine malam yake cewa amsa shine to maganganun su fahiya ka aqwalillahi, kaman zancen Allah ne ta'ala wa rasulihi da annabinsa. Wato idan imami aka ce maka sai na Ali ya faɗi magana, to maganar sa fa daidai take da maganan Allah ba. Idan aka ce maka al-Imamu Hassan ya faɗi magana, to maganan sa daidai take da maganan Allah kaman Qur'ani. In aka ce maka al-Imamu Hussein ya faɗi magana, to maganan sa daidai take da Qur'ani idan a wajensu, idan wa'annan mutanen suka yi magana. Qalu sun ce inna haditha kulli wahidin, zancen kowane mutum ɗaya min al-a'imma wa'inda suke a'imma az-zahirina qaulallahi azza wa jalla, wa'inda suke bayyanar da faɗin Allah, wala liktilafa Wala liktilafa fi aqwalihim, babu saɓani a cikin maganganunsu, kama laktilafa wala iktilafa, babu saɓani fi aqwalihim cikin maganganunsu, kama laktilafa fi qawlihi ta'ala. Kamar yadda in nace maka Allah ya ce a Qur'ani, ai ka san baka saɓani da ni da kai, ya tabbata Allah ne ya faɗa ko bai faɗa ba. To haka da an ce maka imami ya ce, to shikenan sai ka ce sadaqallahu azim. Can in maganan Allah ne, nan sai ka ce sadaqal imamul azim. Shikenan magana ta riga ta ƙare. Wannan shine wannan maganan ya zo a cikin usul sharh usulul kafi, gashi nan a mujalladi na 2 shafi na 225, babu ruwayatul kutub wal hadith wa fadl kutub wa tamassuk bil kutub. Ana haka kuma ga usulul kafin shi ma a bayan mu, inda wani zai ce ƙarya ne a nuna mai kawai juyawa za mu janyo mu ce to ga inda aka faɗi maganan nan cikin usulul kafi. Bal qalu, sun ce ya juzu, ya halatta, man sami a hadisan, in ka ji hadisi, an Abi Abdullahi an yarwihi an abihi, ya ruwaito daga babansa, au an ahadin min ajdadihi alaihi salam, ko ɗaya daga cikin kakanninsa. Bal ya juzu an ya kula qala Allah, ya halatta yadda zaka ce a Qur'ani qala Allah ta'ala, to in ka ji magana Jafaru Sadiq ya ruwaito daga Sayyidina Ali ko Hassan ko Husaini, shi ma kana iya kallon magana suka ce qala Allah ta'ala. Shikenan yadda maganar su take daidai take da maganan Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce ke bal hadha huwa al-aula, wannan shi ya fi cancanta. Al-hadis Abi Basirin qala, yake ce qultu li Abi Abdullahi al-hadisu asma'uhu minka arwihi an abika, ina jin shi daga gurinka in ruwaito shi daga babanka, au asma'uhu an abika arwihi anka, ko in ji shi daga gurinka sannan in ruwaito shi daga wajen mahaifinka. Qala, sai ce sawa'un, daidai ne, illa annaka tarwihi an abi, illa annaka tarwihi an abi ahabbu ilayya, sai dai kai ɗin nan ka ruwaito shi wajen babana ya fi soyuwa zuwa gare ni. Wa qala Abu Abdullahi, Abu Abdullahi ya faɗa li Jamilin, ya ce ma samita minni, abin da ka ji daga ruri na faruhi, ka ruwaito shi an abi, daga babana. Wannan ya zo cikin Usulul Kafi shi ma a mujalladi na 1 shafi na 40, babu ruwayatul kutub wal hadith wa fadl kutub wa tamassuk bil kitab ko bil kutub, hadisi na 4. Anan suka kawo gashi nan cikin Usulul Kafi. To bari mu gani a wannan littafin. Kun ga wannan Aqaidul Imamiyya ne na Muhammad Muzaffar, wanda karanci idan da kana dan Shi'a, in dai ba dan da ku ba ne kai, to karanci ya kamata ka fara karanta wannan aqidar su a matakin farko, ka san aqidatuna, aqidar mu akan kaza, aqidar mu akan kaza, aqidar mu akan kaza, aqidar mu akan kaza. To lokacin da ya zo magana akan aqidatuna fillahi, wannan maganan ya ce duk wanda ya yadda cewa ana ganin Allah gobe alkiyama kafiri ne. Duk wanda ya yadda za a ga Allah gobe alkiyama, kuma su Dan Fodiyo sun yadda za a ga Allah gobe alkiyama. Saboda haka yanzu abin da ya rage ma shi Amirul Fasidina, tunda shi a tafi ƙarfin hujja, kuma su Shehu sun tafi za a ga Allah a lahira, kuma in Shi'a sun ce duk wanda ya ce za a ga Allah a lahira kafiri ne, to sai ka fito sai ka ce to su Shehu Usmanu kahirai na, dan su Shi'a sun fi su ƙarfin hujja, kaso 75 cikin 100 abin da ke gurin Shi'a na cewa ba za a ga Allah a lahira ba ya fi inganci. Haka ya kamata ka fito ka faɗawa mutane. Ina so in ga aƙidar su ne dangane da mujtahidi a Shi'a, aqidatuna fil imama, aqidar su akan imama. Na ataqidu anna al imama aslun min usulid din, kadi asali ne daga cikin usul na addini, imani ba zai cika ma sai da ainihin wato ita. Aqidatuna fil nubuwa, aqidatuna fil ba da, aqidatuna fi taklifi, aqidatuna bil adli, aqidatuna fi sifatillahi azza wa jalla, aqidar su akan tauhidi. To gashi aqidatuna fil mujtahid. To shine yake cewa wa aqidatuna fil mujtahid al jami'i, aqidar mu in Shi'a wajen mujtahidi Wanda ita taro li shara'iti, ga sharaɗin da ya kamata ya zama mujtahidi, annahu na'ibul lil Imam alaihi wassalam fi hali ghaibatihi. To shi wakilin imami ne. Za mu zo maganar satan kuɗin mutane da sunan kumasi. Duk duniya idan kana neman ɓarawo mai cin kuɗin mutane da sunan addini, ka samu malamin shi aka tsaya. Ko kuwa ba ni na faɗa ba, a'a, zan ka han malaman su na wannan zamani. Kamalul Haidari ya ce abin mamaki, ayoyin Ƙur'ani Allah ya maimaita zakka sama da guri 50. Ya ce amma in shi ba su ba zakka muhimmanci ba kamar yadda suka ba kuma su muhimmanci. Ko kuwa saboda zakka kaso 40 ne a ɗauki ɗaya, wannan kuma a kasa nawa? Biyar, ka kawo ɗaya. Ina ne za a fita da kaya? Kaga inda za a in ka samu kuɗi a kasa nawa? Biyar, kai ka ja huɗu, malamin ya ja ɗaya. Ba za ka haɗa da kaso 40 ba, ya ja ɗaya, ka ja 39. To shine yake cewa huwa al-hakimu, shine shugaba, war ra'isul mutlaq, shine shugaba na gabaki ɗaya. Lahu malil Imam fil fasli wal qadaya, fil fasli fil qadaya wal hukumatu bainan nas. Duk abin da imami yake da rai wajen hukunci tsakanin mutane, to malami mujtahidi yana da wannan dama. Warraddu alaihi, idan malami ya kai matsayin mujtahidi a shi'a ya faɗi magana, kai musu maganan shi raddun alal imami, to kaban ka masa maganan imami ne. Warraddu alal imami, idan imami koyi magana ka masa maganan shi raddun alallahi, kaman ka masa maganan Allah ne. Wa huwa ala haddi shirki billahi, yana matsayin kai mushriki ne, kai shirka da Allah, kai shirka da Allah. Saboda haka kaga yadda Ahlus sunna suke da faɗa, Maliku ya faɗi magana, Shafi'i, Abu Hanifa, a ce wannan maganar da suka faɗa babu dalili, an ajiye musu. To yan ashi'a ne wuta. Saboda malami mujtahidi ya kai matsayin magana ka Musa maganarsa, to ai yana matsayin shirka da Allah ne. Allah ya kiyaye. Malam ya ce ta'arud, wani cin karo. Rawal Kulaini, Kulaini ya ruwaito nafsuhu, shi kanshi, an Abi Abdullahi, ya ce iyyakum wal kadhibal muftara, ina muku kashedi da ƙaryan da yake ƙirƙirarre ne. Ƙila aka ce wa mal kadhibul muftara? Qala an yuhaddithaka ar-rajul bil hadisi, wani ya zo ya baka labari da wani hadisi, fatatrukahu, sai ka ƙyale shi, wa tarwiyahu an alladhi haddathaka anhu, sannan sai ka je ka wa tarwiyahu, ka ruwaito shi, an alladhi, akan wanda haddathaka anhu, ya baka ainihin wato labari a kansa. Wa qalu, sun faɗa sun ce al-imamatu idan hiya istimdad wa istimrar lin nubuwa. Kaga imamanci da muka yi magana yanzu, imami, sun ce ci gaban annabta ne. Naka annabta tana da ci gaba, ta ƙare da sunan annabta, tana ci gaba da sunan mai imama. Wannan ya zo cikin aqaidu al-imamiyya fi thawbil jadid a shafi na 95, al-fasl al-thalith, al-imama li allamatihim Muhammad Rida al-Muzaffar. Shine wannan littafin, ka gan shi. Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini, Khumaini ya faɗa ya ce inna ta'alim al-a'imma, karantawar a'imma, ka ta'alimil Qur'an, kaman karantawar al-Qur'ani ne. La takhussu jiyalan khasatan khasan, bata keɓanci wani generation keɓantacce ba. Wa inna ma hiya ta'alimun lil jami', karantarwa ce da ta dace da kowa, fi kulli asarin wa misrin, a cikin kowane zamani da kowane birni, wa ila yawmil qiyama, har zaran tashin alqiyama. Yajibu tanfizuha wattiba'uha, dole ne a zartar da ita da kuma binta. Wannan yayi shi a cikin alhukumatul islamiyya a shafi na 116 da shafi na 117, da kuma nizamul hukumul Islami mu'ayyidun akhar lil imamihim al-Kumain al-akbar. Anan yayi wannan maganan Khumaini, wanda za a gan shi da baƙin rawani, shi ma an ce wai jikan ma'aiki ne. Kwarai, shi ma wannan na Zaria baka yanzu shi ma jikan ma'aiki ba ne, Zakzaky, wai shi ma jikan ma'aiki ne. Wallahi mutane malam sun rena addini. Ga faɗan uwansa nan fa, Malam Sani Yakubu fa, shugaban Izala fa. To ba mu sani ba ko ta ɓangaren mamansa ne ya zama jikan Annabi, wallahu a'lam. Amma dai lalle na ga wani documentary Wanda aka yi aka nuna cewa Zakzaky mahaddacin Ƙur'ani ne, kuma shi ma jikan Annabi ne. Wallahi na ga wannan documentary ɗin da su 'yan Shi'a suka yi, shi ma jikan Annabi ne. To haka shi ma Khomeini jikan Annabi ne, amma ya zo ga littafin sanan Kitabun Ɗahara, ya ce wa matar Annabi na Aisha dattin ta gara dattin alade da kare da dattin na Aisha. Haka Khomeini ya faɗa. Wannan Shi'a yana so ya gawo da hankalin mutane. Eh, ha gani. Wa yaqulu Muhammad Jawad Muguniya, Jawad Muguniya yana cewa qaulul ma'asum, maganar ma'asumi, wa amruhu, da al'amarinsa, tamaman kat tanzili min Allahil alim, kaman saukakken wahayi ne daga wajen Allah. Wa ma yantiqu anil hawa, shi ma imamin bai magana ta san zuciya, in huwa illa wahayin yuha, shi ma an kaga ya magana wahayi aka yi masa. Eh, to kaji. Wala malam, ana karanta wani abun a littattafai sai kai ta mamaki, wai wannan abun ko zai yi? Kuma ya yiwu, yana nan a rubuce, su sun rubuta shi kuma da sunan addini. To wannan tashin da aka yi wajen tahazibin sai an tsarkake abubuwa, to shi yasa duk wani matsiyaci sai kun ta rikici da shi. Yawa ta Allah kuma ba taku ba. Yawa wannan ya zo cikin Al-Khumaini wa Daulatul Islamiyya a shafi na 59. Malam ya ce at-ta'liqu, ƙarin bayani, an-nassun nabawi, nassi na Annabi sallallahu alaihi wasallama, istamarra, nassi na annabta ya ci gaba, fi itiqadihim, a ƙudurin in Shi'a, hatta akhiru a'immatihim, hatta ƙarshen a'imma ɗinsu. Wa hal intaha wujudul a'imma fi itiqadihim? Shin ya ƙare samuwar a'imma a ƙudurin in Shi'a? Wa inna hadhihi riwaya sariha fi istighathatihim al-kadhib fi wa inna hadhihi riwaya, wa inna riwayat sarihatun, a fili take, fi istighatihim al-kadhib al-buwah as-surah, wajen ƙirƙirar ƙarya wacce take a fili. In an ce al-kufrul bawa, kafircin da yakan bayyana kamar rana in ta fito, ba wanda ke musu cewa ba rana ba ce. To ita ma wannan ƙaryar da suke kawa a littattafansu, kana ji ko mutum bai da alaƙa da karatu, da ka ja ka fasara ya san kai malam wannan fa ƙarya ce fa, ba za ta yi ba. To haka suke, haisu yansibuna mislan, yadda suke yansibuna masalan li Ali bin Abi Talib lan yaqulhu, ta yadda suke jingina misali ga Sayyidina Ali, misalin da bai faɗa ba, bal qalahu ahadu ahfadihi, ko su ce a'a, ɗaya daga cikin jikokin Sayyidina Ali shi ya faɗa, kuma bai faɗa ba. Bal huwa al-aula kama fi riwayat as-sabiqa, shine abin da yafi cancanta a kore, a ce wannan maganar ƙarya ce, maganar banza ce. Kuma mamaki, wayannan ashabul ama'im din wanda za ka gani na duniya, wa'inda nan ƙasa naku baƙaƙe suke tashi can, za ka ga duk wayannan maganganun suna nan da bidiyoyi sun yi su cewa abin haka yake. Yanzu dan duk da kana nuna cewa lokaci yayi, bari mu dan tashi wani abu ƙwaya ɗaya kai mu ba da misali, duk da bidiyo ne, amma bari mu ba da misalin shi kawai mutane sa ji sautin wani abu na wannan malamin wanda suke ce masa a Abdulhamid al-Muhajiri. Bari mu ji Abdulhamid al-Muhajiri yake faɗa a nan wajen.
نعم.
واحد ثاني يأتي يطلع علينا، كان يعلم النمل التي ادخلوا مساكن، إذا النملة سها برجله.
فيه من السذاجة، لك ذكر ولا أنثى؟
هذا سؤال راجع للمتحدث.
إذا نرى.
To za a sa wani bidiyo ne na Abdulhamid al-Muhajiri, wani kiɓeɓen shirgegen kinkime man ɗan Shi'a ne, amma na can ƙasashen waje wanda waɗannan suke zuwa su koyo. Bari ka ji ruwa yadda zai kawo.
الفيديو ثم نعود إليكم.
أولا معرفة الذكور من الإناث هذا علم الله تبارك وتعالى يعطيه لوليه وحجته في الأرض، فيعلم كل شيء، ما يعطيك إياه لك أنت وأمثالك. يقول سلمان الفارسي
Saboda haka ya ce Allah yana ba waliyinsa iko da hujja, yana nufin imami, ya san kowane irin abu a doron ƙasa.
Sama da ƙasa. In an samu wani ya san kowane irin abu sama da ƙasa, to me bambancinsa da Allah? Ai ba bambanci. Bari mu ji.
محمد كنت أمشي مع علي أمير المؤمنين سلام الله عليه، فمررنا بوادي من أودية النمل.
Da haka yana ba da kissa ne cewa Sayyidina Ali da Salman al-Farisi an zo wucewa ta wajen wani kwari, sai aka samu tururuwa. To da aka samu tururuwa, me ya faru?
وادي كبير مليارات النمل فيه. يقول سلمان: فقلت سبحان الذي أحصى عددهم. فقال لي أمير المؤمنين: يا سلمان لا تقل هكذا، فوالذي نفس علي بيده إني لأعرف عددهم وأعرف الذكور من الإناث، ولكن قل سبحان الذي خلقهم وبرأهم ورزقهم.
سبحان.
Kaji, to kaji, da aka zo wucewa, sai na Salman al-Farisi ya ga turura, kuma miliyarat ya ce ba wai miliyoyi, a'a, biliyoyi, miliyarat, biliyoyin tururuwa. Sai ya ce subhanallazi ahsa kulla shay'in adada. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kiyaye kowane irin abu ta hanyar sanin ƙididdigarsa da lissafinsa. Wasu sai da na Ali ya ce la taqul haka da kakka faɗa haka. Ya ce ka ce da ya tsarki ya tabbata ga Allah da ya halicce su yake azarta. Ya ce ni ma na san adadin wannan tururuwan, kai har mazansu da matansu ma na sani. To irin wannan kurafa ɗin yana nan yanzu. A kaga wannan littafin Madinatul Ma'ajis, ka gan shi, Madinatul Ma'ajis, mujalladi biyan nan. Na rantse da Allah, duk da muka tashi shiga ciki a ko tatsuniyar da ke ciki na karama, wallahi ne shi'a ne. Wata ƙaramin in na karanto ta zaka ji cewa anya ko ba za ka fita ta sallar silin nan ba ma ta ƙofa, anya ba ta da ya kamata ka fita kwa. To da zaka ji karamar ta fi ƙaramin hankalinka wallahi. Kuma duk yana rubutu wannan littafin Madinatul Ma'ajis nan gashi. Wani haka, kamar yadda Ibn Taymiyya yake cewa ne ma za ya sana'u a da'ibi, yaya makiyana za su yi da ni? Yace in sun kashe ni in yi shahada, in sun ɗaure ni in yi kalwa, in samu lokacin nazari da bincike da komai. Yace in sun kore ni kuma in yi siyaha, in tafi doron ƙasa in yaɗa addinin Allah. Saboda haka ba yanda za ku yi da mu. To wannan haka suke yi fa. To shine malam yake faɗa, ya kamata mu tashi tambaya ta 19 ne. Bari mu tsaya nan, sai mu tashi tambaya ta 19 gobe insha Allah. Za mu sa lokaci da za mu ci gaba da karatu insha Allah. Na san mutane suna nan suna jira. Kuma mun dawo shi ma karatun wannan littafi, za mu zo muku da sababbin bidiyoyi da odiyoyi na saututtuka da aka sani, da in munasaba ta zo mu danna mu ji me aka ce. To muna nan, dama akwai su suna nan sun fi guda 1000 irin wannan. Wani abin mun ajiye shi shekara 7 da ta wuce, akwai dama lokacin da za ta ɓaci mu fito da shi. To hankali a hankali, dan akwai abin da wala har yanzu mun fito da shi ba. Yawa akwai waɗanda muke jiran su motsa ne, sai ka motsa mu kalle ma wuya wallahi. Dan zan jira ka ne sai in mun sa tattauna da kai wata magana, in nace ka faɗa ka ce baka faɗa ba, sai in ce to saurari abin da ka ce. Yawa lokacin da zan zo maka da shi bagatatan wa anta la tash'ur, to lokacin ne za ka san cewa abin da muke faɗa maka ba wasa ba ne. Saboda haka jama'a, muna makuwa fatan alheri wannan makaranta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.